Azumi ya taho gadan-gadan, saboda haka ayyukan jalabi suna da matuƙar muhimmanci a wannan lokacin dan kamun ƙafa da Allah Tabaraka wa Ta'ala da waɗannan ayyuka akan ya hore duk abin da za a yi ɗawainiya a cikin watan Ramadan. Abin da ya shafi sahur da buɗe baki da shauran hidindimu da ake na watan Ramadan. Sannan kuma da sha'ani na hidiman yara, kayan sallah da shauransu. Saboda haka ƴan kwanakin da suka rage mana kafin watan ya kama, muke ta fito da waɗannan ayyuka. In Allah ya yarda tabaraka wa ta'ala, mutum zai ga buɗi tare da duk wannan tsanani da ake ciki da wannan ƙunci da ake ciki. In Allah ya yarda mutum ya kakkama waɗannan ayyuka, zai ga ɗauki da tallafi daga Allah Tabaraka wa ta'ala ta inda ya tsammata da ta inda bai tsammata ba. Jalabi ne na dukiya, haka suka ce fi asra'il waqati, a cikin mafi gaggawan lokaci, kuma kwana 4 ake aikin. Saboda haka kuma ina ga bai fi kwana 4n ya rage mana ake sa ran Ramadan ɗin ba ko? Ƙwarai kuwa, yau 26. Saboda haka yau muna 26, yau Alhamis kenan. Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi shine 29 ake sa ran ɗaukan azumi a ranan. In ba a ga wata ba kuma Litinin. Saboda haka aikin yayi daidai. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, yadda aikin yake, ana yin nafila raka'a biyu. Idan kai nafila raka'a biyu, sai ka karanta alam nashara ƙafa 14. Sannan sai ka karanta Fatiha ƙafa 10, ai Fatiha ɗaya, alam nashara ƙafa 14 a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu, Fatiha, alam nashara ƙafa 14. Haka ake yin sallar, sai a sallame. Bayan an sallame kuma, muna da tunatar da ƴan uwa tallafi da muka shirya yi a cikin watan Ramadan. Kuma muna godiya ga waɗanda suka yi mana 19 ta arziki kamar yadda muka nuna a channel. Sannan waɗanda suka tutturo kuɗaɗe su ma mun gani. Kuma insha Allah za a, duk da abu ne kuka yi don Allah, amma dai in Allah ya yarda kamar yadda aka sa wannan kayan abinci da aka ba da, to in Allah ya yarda kuma za a saka shi ma sunayen wanda suka ba da kuɗaɗe shi ma a channel ɗin Allah ya yarda. Allah ya dacar da mu, ya karɓa mana, albarka sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan lamba da ake gani, Allah ta wannan hidimar ce kawai, kar ka bugo ka ce za ka yi tambayar wani abu a ciki da shauransu. Waccan dai lambar da ake ɗauka ita ce wadda za a ci gaba da wannan. Allah ya datar da mu. To bayan ka sallame, sai ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, sai ka ce Allahu latifu ya latifu latifu, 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 Allahu latifu ya latifu latifu. Haka za ka yi ƙafa 1111. Allahu latifu ya latifu latifu, Allahu latifu ya latifu latifu. In kai haka kayi ɗaya kenan. Allahu latifu ya latifu latifu biyu, Allahu latifu ya latifu latifu uku. Da haka za ka yi wannan aikin kwana 4 za ka yi. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.